Daga cikin hatsarin shugabanci, zai zo wani lokaci, zai zo a ranar kiyama, in ji manzo Allah, za a zo da alƙali ko shugaba zai yi da ya sanin hatta yin hukunci tsakanin mutum biyu kan dabino. Wannan akan dabino, a ce mutane biyu suna fada akan dabino, ka yi musu hukunci duk don ka ba wa mai gaskiya gaskiya, ka ba wa mara gaskiya gaskiya. To za a zo da alƙali akan wannan kadai zai yi nadama. Bare ka lissafa sauran abubuwa wa'inda suka fi wa'innan girma, ko akan jinin mutane, ko akan dukiyoyinsu, ko kun fahimta, ko akan mutuncinsu, ko akan abubuwa da yawa. Akwai abin tausayi cikin wannan lamari da abin tsoro ga dukkan wanda Allah ya ba wa iko domin ya zama shugaba, ya ci amanar mutanensa. Duk wanda Allah ya ba shi shugabanci zai da na sani ranar kiyama. Wanda za ka zo ka ga wasu mutane a yau sun yi laifin da ya kamata a ce an hukunta su, amma abin da zai baka mamaki, bayan kwana 2 ko bayan wasu lokuta sai ka ji labarin an ba da belin wayannan mutanen. Kuma abin da suka yi fa abu ne wanda an sani cewa yana da matuƙar hatsari, amma za a wayi gari za a shiga a fita a ba da belinsu. Yau an wayi bari a Najeriya idan an ce an ba da belinka ana nufin kayi firi, shine abin da ake nufi. Saboda mafi yawancin wa'inda ake ba da belinsu daga lokacin shari'a take wa, da lokacin shari'a take mutuwa, da lokacin haƙoƙin yake salwanta, ake saryar da haƙoƙin jinanan mutane. Yanzu misali ka ɗauki abin da ya faru a hanyar Jos, yayin da wasu mutane masu zuwa ɗaurin aure suka zo wucewa akan mota, aka samu wasu 'yan ta'adda dabbobi azzalamai masu zuciyan karnuka suka tara hanya suka kashe wa'innan bayan Allah musulmi daga jihar Kano, Zaria, ko daga jihar Kaduna Zaria. Daga ciki akwai wani soja da nake da bidiyonsa, ya zo ya tara mutanen mu a lokacin yana masa huɗuba. Ko da nake jin wannan jawabin na san kawai mai yaudara ne, yaudara ce kawai. Kar ku damu, kar ku ɗauki doka a hannu, wallahi ba za mu bari ba. Sai gashi an je an kakkama wa'inda ake zargi da abin, aka ce an miƙa su a hannun hukuma. A jiya jiyan nan ake ba da labarin an yi belinsu. Haka idan kana da hankali nan gaba ba sai an gaya maka matakin da za ka ɗauka ba game da ranka da dukiyanka. Kun fahimta? Wannan shine. Haka duk wanda ya kanka zai kashe ka, ka kashe shi. Wannan shine maganan kawai. Duk wanda ya ɗau makami a kanka, ɗau makami a kansa. Saboda idan ka bari ta sha. Sannan babu wata rai a Najeriya da aka salwantar da aka biya diya a kanta. Wannan yana daga cikin sila da yake ƙara na farko tunzura mutane su ɗauki doka a hannu da kuma ƙara baiwa 'yan iska dama su ci gaba da iskancinsu. Saka ana bin doka ne idan masu doka sun bi doka ko? Shi wanda ya zo ya kisan ya bi doka? To sai kai ne da za ka kare kanka, za ka bi doka? To ai kare kan naka ma yana cikin wa? Yana cikin doka. To, mu dai abin da muke faɗa kullum ko da yaushe, mutanen mu su zama wayayyu, su zama kuma sun san right ɗinsu, su zama masu bibiyan al'amura, ba kuma su tsayin daka Akan abin da yake wakana na haƙoƙinsu. Kar ku sayar, kar ku saryar da haƙƙin. Ban mantawa, wata mata ne aka ce an kashe a jihar Kano, yar kudu ce, bisa zargin ta yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin mulkin Ganduje. Amma yana mai tabbatar muku sai da aka biya diyan matan, sai da aka biya diyan ta. Amma mutanen da aka kashe a jihar Edo har zuwa yau ka ji labarin diya? Maganar ta mutu kenan. Ya rage naku, ku da kuke bin hanyoyin, ya rage naku. Idan ka ga wata rana zaki ya kashe wani a hanyar da kake bi, to kai idan ka tashi biyo hanyar, kar ka zo hannunka rabbana. An fahimta? Yawa. Saboda ka babu abin da ya kai kimar rai duk duniya, babu abin da ya kai ta. Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min amirin, shafi na 103, ma min amirin ashara illa yu'ta bihi yawmal qiyama. Babu wani shugaba da zai jagoranci mutane 10 kawai, inji manzo Allah, face sai an zo da shi yawmal qiyama, ranar kiyama, maghlulatun yaduhu ila unqi, hannunsa sagala a wuyansa, imma atlaqahu adluhu aw baqahu juruhu jawruhu, ko dai adalcinsa ya kwance shi ko zaluncinsa ya halaka shi. Allah ya kiyaye. Ga wani hadisi, manzo Allah ya ce wa min du'a'i rasulillah, yana daga cikin addu'o'in da annabi yake yawan yi a rayuwarsa. Wace irin addu'a ce? Annahu qala, annabi yana cewa Allahumma man wuliya min amri hazihi al-umma shay'an, duk wani mutum da aka bashi amanan shugabanci na wannan al'umma da wani abu na shugabanci, farafaqa bihim, kuma aka yi sa'a mutumin ya tausasa wa al'umma, ya neman musu mafita game da rayuwarsu. Annabi ya ce wato Allah farfuq bihi, Ubangiji ina roƙonka ka tausasa ma wannan shugaba, ka rangwanta masa. Addu'an waye wannan? Manzo Allah. Farfuq bihi wa man shafaqa alaihim, wa man shafaqa alaihim, duk wanda ko wa man shaqqa ne, shaqqa ne anaku nan ya sa shafaka ko, to shaqqa ya kamata ya zama. Fashfuq, wato wa man shafaka alaihim fashfuq alaihi, haka ne. Duk mutumin da ya muzanta wa talaka wanda aka bashi amanansu, ya tsananta musu, to Allah ka tsananta mishi. In ji wa? In ji manzo Allah. Addu'an annabi za ta fada banza? Ba za ta fada ba, ko? Domin mu gama garin mutane ma in an zalunce su suka yi addu'a Allah ya karɓa, bare manzo Allah. Annabi ne ya roƙa maka mummunar sakamako a wajen Allah. Idan Allah ya baka shugabanci ka cuci mutane, ka nemi hanyar da zaka sa mutane a wahala. Da yanzu kaga wannan hadisin kamar da annabi kamar da shugabannin Najeriya yake. Saboda kowa ya samu shugabanci shine in ya zo madadin saukin da madadin ya nemi hanyar da mutane za su samu sauƙi, sai dan walwalan da kuke ji sai ya yi dawa, sai a ce ai gyara ake yi. To kaga ana gyara ku kenan ko? Ana gyara ku. Muna jin labarin cewa shugaban ƙasa ya sassauta abubuwan da ya shafi wankin koda ko? Kuɗin da ake kashewa wajen wankin koda, kuɗin tana wajen dubu nawa ne ma? Ko 40 ne ko 50? An mai da shi 10,000 ko? 11,000. Sannan an cire harajin da aka sa a menene ake cewa? A waya ne ko a kira ne ko a menene? So wannan sauƙin zai shafi wasu ne, ba zai shafi wasu ba. Akwai sauƙin da yakan shafi kowa. Shine abin da Bahaushe yake cewa ta inda aka hau da na ake sakowa ko? Idan na tambaye ka menene sababin da ya jefa 'yan Najeriya cikin masifa a yau, me za ka faɗa? Subsidy.
Janye subsidy. Da haka idan ana so a samu sauƙin na gaskiya, to shugaban ƙasa ya dawo da wa subsidy ko ya dawo da wani ɓangare nawa subsidy, in ma ba za ta dawo duka ba ko? In ma ba za ta dawo duka ba. Dan duk wani riba da ya kamata a samu a subsidy din yanzu an samu a sai a dawo da ita. Wannan kam zai shafi kowa. Amma ba muna kushe abin da aka yi ba ne ko? Wala Allah sauƙin ne so ban tabi ko? Sauran sauƙin zai biyo baya. Ba Allah ya sa ba kamfen kuke mana ba. Ko ba haka ba? Yawwa. Annabi ya ce duk wanda ya tsananta ka tsananta mashi. Mu ma muna roƙon Allah duk shugaban da ya tsananta mana Allah ka tsananta mai a duniya, ka tsananta mai a wajen mutuwa, ka tsananta mai a kabari, ka tsananta mishi a jahannama. Shine addu'ar mu. Duk shugaban da ya sassauta mana Allah ka sassauta mishi a duniya, ka sassauta mishi a wajen mutuwa, Allah ka sassauta mishi a kabari, ka sa shi a aljanna ya Allah. Shikenan kaga wannan addu'an tana kan kowa ko? To duk wanda yake son addu'an ta fada kan shi to ya san me ya kamata yi. Allah ya kiyaye. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce man wallahu shay'an min umuril muslimin, duk mutumin da aka bashi shugabanci na al'amuran musulmi, fahtajaba duna hajatihim, ya kange su daga bukatunsu, abubuwan da suke samun sauƙi shi kuma ya zo ya sa shamaki tsakani, ya hana su sauƙin rayuwa, wa khullatihim, da abin da suke so, wa farraqahum, ya kuma zo wa faqarahum ko ya wato talauta su. To kaji fa ya zo ya yawa ya talauta su. Ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khullatihi wa faqrihi wa khullatihi wa ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khullatihi wa faqrihi. Allah ya sha makance duk buƙatar da yake nema. Wannan addu'a ce daga wajen manzo Allah. Allah ya sha makance duk abin da yake ƙauna, Allah kuma ya sanya shi cikin waɗanda za su yi talauci. Talauci mafi muni shine talaucin lahira. Allah ka tsare mu. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai kunu umara, za a samu wasu shugabanni nan gaban ji manzo Allah, fasaqa, fasikai, juwara, azzalimai. In jiwa manzo Allah mikiya mai hangen nesa kuma mai hange da ƙarfin wahayi. Kaga annabi baya raye, amma kuma ya hango duk wani abin da al'ummarsa za su fuskanta da irin shugabannin da za a yi musu. Faman saddaqahum bi kazibihim, duk wanda aka yi rashin sa'a tare da wa'innan shugabannin fasikai ne, tare da cewa azzalumai ne, ya zo ya gaskata ta tare da ƙarya suke yi, suka yaudare ka da ƙarya kuma ka san ƙarya suke, kuma ka ba su gaskiya, ka ba su amana, har ma kana iya hawa mambari ko ka hau kujerar siyasa ka kare shi. Wa a'anahum ala zulmihim, manzo Allah ya ce kuma ka taimake su akan zaluncin su. Annabi ya ce to a baka bakar bushara, falaysa minni wa lastu minhu, ni manzon Allah bana ba wannan mutum. Walai yariduhu walai yarid alayya alhaud, kuma wannan tafkin da ake shan ruwa ranar lahira kwata kwata ba za a bashi ya gangaro wajen banji manzo Allah. Wannan sakamakon wanda ya taimaki azzalimai ne, ba sakamakon masu zaluncin ba. Wanda ya ba su taimako ya gaskata su alhali ya san ƙarya.